Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka, wato Taskar Makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Yana zama wayar shi ya ɗauka wanda tun zaman su ya ajiye ta a wajen. "Record saved", abin da na ga an rubuta kenan a wayar. Gajen haƙurinki ke haɗa ni da ke. Me ya faru? Ba komai Mommy. Kun karɓo naman? Sai gobe za a kawo shi a yanke ma. Oh, kar fa su yi mana wasa Mommy. Da dai kun tsaya kun taho da shi. Barni Sakana. In na zo gida mun ƙarasa magana. Kit Mommy ta kashe wayarta. Yanzu sai ta sa ni ɓarin zance a gaban wanda bai dace ba. Kin duba group ɗin manyan mata kuwa yau? Ban duba ba, yau na shiga busy tun safe, sai na natsu anjima tukun zan duba. An yi wani abu ne hala? Ana kan yi, babu ke ƙawata. Mun haɗu da wata Hajiyar Naira ake ce mata. Kamar na san sunan nan, cewar Mommy da attention ɗinta gaba ɗaya ya dawo kan Hajiya Batula. Kin san ta ma? Kaf ƙasar nan da kewayenta ba inda sunanta bai je ba. Kin san ina son hulɗa da manyan mata. Ɗazu a group na ji tana neman wanda yake da sirri da amana, ya mata magana ta private. Akwai samu mai tsoka a harkar. Shi ne muke magana da ita yanzu. Tun da Mommy ta ji maganar kuɗi jikinta ya fara tsuma. Ƙawata, me yasa baki min magana ba tun ɗazu? I'm interested gaskiya. Haram halal ne, duk inda suke neman su muke. Meye sunanta ma? Ko da yake bar shi, bari in duba chat ɗin. Mu gwada sa'ar mu kawai. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Daidai nan direba ya danna hon, mai gadi ya buɗe, suka ƙarasa ciki. Suna shiga suka tarar da Sakna ta kasa haƙurin jiran dawowar momin tata. Da sauri ta tari mominta tana ci gaba da mitar rashin dawowa da naman kada da ba su yi ba. Kina da gajen haƙuri Sakna. Na fi ki ƙosawa fa. Tunda na ce miki sai gobe, ki bari sai gobe. Shikenan Mommy. Yanzu goben nan zan taho, sai ya zo ya same ni a nan in sauka. Ki ji min shirme Hajiya Batula. Hajiya Batula ta yi murmushi tana ƙara jaddada wauta da rashin tunani na Sakna. Ji take ina ma tana da ƴa mace, wallahi da bala'i sai ta san yadda aka yi Salim ya aure ta. Ta yi ajiyar zuciya tana gaya wa kanta, duk da haka bata ɓaci ba. Kuna tufka ina warware muku ita. Rabu da ita ƙawata, kin san Sakna har yanzu yarinya ce, sai muna yi muna ɗora ta a hanya. Kin ga daughter, ki bari in ya dawo ya huta sai ku taho tare, ba dai ya amsa gayyatar ba? Eh, ya amsa min, Batula ta yi maganar a shagwaɓe. Yauwa, kin ga walimar sai bayan magariba dama aka ce mishi. Kin ga in ya dawo sai ki kula da shi zuwa gab da magariba ɗin sai ku taho tare. Amma banda abinki, ina kika taɓa ganin an yi haka? Inda hali ma har ɗan gyaran jiki ki je a yi miki gobe da safe, zuwa 12 kin koma kin ɗauki ado ki tarbi mijinki. Daga nan za ki ga duk wani abu da muka shirya ya tafi a tsarin yadda muke so. To Mommy Batula, bari in fara shiri. Hajiya Batula ta koma kan ƙawarta. Kin san Allah ƙawata, in dai baki lallaɓa yarinyar nan ba, ba za ta rinƙa yi miki abin da kike so ba. Kullum cikin gardama za ku kasance. Ke kika haife ta kuma kin fi kowa sanin halinta. Sai ki tafiyar da ita daidai da halin nata. Wani lokacin ne Sakna kamar gyaran garaya take Batula. Shi yasa iskancin ta ke bani haushi. Mene ma? Ai sai ya haɗa da haƙuri fa. Abin da na saka shi za ka yi. Akwai kifi manya guda uku da na shigo da su. A je a yanka a cire fatar bayan da ƙayoyin. Ka yanka a yi packaging sai a kai musu. One more thing, ba ruwanka da amsa musu kowace tambaya. Kawai ɗan aike ne kai. Yes sir, za ka iya tafiya. Tun da garin Allah ya waye Sakna ta hana duk wani ma'aikacin da ke gidan sukuni. Gyaran gida ake ta ko'ina. Duk da dai dama ba sa barin gidan da datti, kowa da dutin shi. Amma hakan nan yau ɗin ta takura wa kowa. Tun daga sama suka fara gyara cikin gidan har sai da aka dangane da falon ƙarshe na cikin gidan. Ɗakin Salim ne kawai ba a taɓa shi ba. Lokacin da zai tafi ya rufe ɗakin shi. Ya san ba ƙaramin aikinta ba ne ya dawo ya iske shi kata-kata da shirgin Sakna, kuma ba za ta taɓa tsayawa ta gyara mishi ɗakin da kanta ba, sai dai ta sa masu aiki. Kuma shi a tunanin shi ɗakin da mutum ke raya sunna a ciki sirri ne, ba kowa ya kamata ya rinƙa shiga ba. Wannan tunanin shi ne.
Ba na Sakna ba. Farkon auren su ya sha yana bacci sai dai ya farka ya ga mai aiki na shara da goge-goge, kuma a haka wai take nuna zafin kishin shi, shirmen banza. Ba ƙaramin yaƙi suka yi ba akan ya nuna baya son kowa na hauro musu sama, in ba za ta gyara da kanta ba ta bar shi da dattin shi. Da dai ya ga tabbas Sakna ba za ta rinƙa gyarawa ba, haka nan ya haƙura shi ma sai in ya fita gidan, kuma bai yarda a taɓa mishi ko ƙofar ɗakin shi ba ne balle a kai ga shiga ciki. Ta ɓangaren Nanne ita ma tana ta ɗokin dawowar ɗanta kuma autanta. Kullum sai sun yi waya, ko yanzu kafin ya taso sai da suka yi bidiyo call, ta yi mishi addu'a da fatan sauka lafiya. Address ɗin da su Momi suka rubuta shi mai delivery guy ɗin ya bi ya kai shi har gidan Momi. Da murnarta kuwa ta karɓa. Fara'a ya ƙi barin fuskarta, jiki na rawa ta karɓi ledar. Sun riga dama sun biya komai, so bata wani tsaya ɓata lokaci ba, ta yi gaba da sauri kamar za ta ci ta baka. Rano. Sallama yake ta kwaɗawa kamar ba mahaluki a gidan. Sarai ga hayaniyar Inna da masu siyan kayan sana'a yana ji, amma shiru ba wanda ya amsa. Inna ko da ta ji dama ba gwanar iya amsa sallama ba ce. Bata san falalarta ba ballantana ta kwaɗaitu da ladan da ake samu. Samha da ke tsugunne tana zazzagewa wani alalen shi ta kalli yaron a gajiye. Ɗan leƙo ka ga wa ke sallama tun ɗazu a waje. Har yaron ya juya zai tafi Inna ta dakatar da shi. Kai dawo, ke Faratu tashi ki je ki gano wane ne. Baki sake Samha ke kallon Inna. Innar kallonta ta ita ma. Ko ba za ki je ba ne? A'a Inna, amma bai dace a ce da aure na kuma ba izini zan tashi na leƙa waje. Gaskiya a aiki ko Sadiya ne tunda ita ba igiyar kowa a kanta. Kutumar lallai Faratu, ni kike faɗa wa duk maganar da ta zo bakinki? Ba ɗa'a ba tausasawa? A'a Inna, ki yi haƙuri amma gaskiya na faɗa. Kafin ma su gama muhawarar su Iro ƙanin Sahabi ya fito daga kewayen ɗauke da buta. To bismillah, Inna za ki fara hayagagar taki da tsakar rana, yarinyar nan ta fi ki gaskiya fa. Ya waiwaya inda Sadiya ke zaune tana cin alale. Tana ta dangwala yaji hankalinta a kwance. Don ubanki ke meye amfaninki a cikin gidan? Ke ba za ki iya zuwa ki duba wa ke sallama ba sai ita marainiyar wayonku? Inna ta yi tsulum ta tare Iro, kar ka taɓa min yarinya wallahi yanzu in maka baki ka bi duniya. Tun daga ƙanwar uwarka an kawo gidan ko? To ban ga damar aiken Sadiya ba, ita ƙanwar uwar taka na ga damar aike. Shashasha wanda bai da tunani. Na nawa kuma Inna? Ai bakinki ya gama lalata mu tun da jimawa, shi yasa ban shakkar Allah ya isanki. Kanshi tsaye yayi waje yana rangaji yana fito. Kafin ya dangane da sauran gidan, duk wani abun Inna da ya gan shi a hanya sai yayi bal da shi kafin ya wuce. Haka zaka ƙare tijararre. Ko da ya fito sai ya iske Sahabi da abokin shi Halliru suna zaune a damalin ƙofar gidan. Gaisawa kawai suka ya wuce yana ta karairaya kamar ɗan daudu. Halliru da ya ga sahu ya ɗauke daga wajen ya cire garin magani a baƙar leda ya miƙa wa Sahabi. Ga alƙawarin da na yi ma. Na mishi dukkan bayanin da kai min, shi ne ya ce na baka wannan, insha Allah ta yi amfani da shi kwana 3 kawai ka tafi kanka tsaye za ka samu hanya. Bakin Sahabi har kunne ya karɓi magani yana saƙa mugunta kala-kala a cikin zuciyar shi. To yanzu abokina ya za ta sha maganin? Nonon shanu za ka nemo mata sai ta rinƙa barbaɗawa a nonon tana sha. An gama abokina, ba ni da kamar ka gaskiya. Ba godiya tsakaninmu, amma ka bi 'yar mutane a hankali don Allah. Sahabi ya kwashe da dariya yana shafa ƙaton kanshi a wajen. Kar ka ji komi, kawai dai zan fanshe watannin da ta yi a cikin gidana ne. Haka suka yi ta shaƙiyancin su har duhun magariba ya shigo. Halliru ya shiga keken shi ya yi gaba ya bar Sahabi zaune yana saƙa mugun abubuwan da ya saba. Bai jima da shiga cikin gidan ba wannan matar da ta saba zuwar ma Samha ta fito laɓe bayan ƙofar shiga gidan. Maimakon ya wuce masallaci ya ji ana kiran sallah, shigewa gida ya yi abunsa. Dama sallar ba damun shi ta yi ba wani lokacin. Samha kaɗai ya iske a tsakar gidan tana ta kaye-kayen kwanukan da aka ci alale. A galabaice take, ga yunwa ga uban aikin da bata isa ta zauna ta huta ko da na minti 2 ba ne. Inna da Sa'adiya sun ƙule a ɗaka suna fira ana haɗawa da shewa. Duniya ta yi musu daɗi. Zuwan Samha gidan ba ƙaramin ciniki take ba a kan da.
Gaba ɗaya ragamar haɗa alalen hannunta ta koma. A da bai fi tiya 3 Inna ke dafawa ba, amma yanzu zuwan Samha gidan tana dafa tiya 8 kullum, kuma ita kaɗai ke surfa shi ta wanke kuma. Sahabi bai cika sallama ba in zai shiga wajen. Takun tafiyar shi da ta gama haddacewa ya sa ta gane shi ne ya shigo gidan. Bata waiga ta kalli inda yake ba, ta yi mishi sannu da zuwa. Yauwa kawai ya ce, ya sa hannun shi a aljihu ya ciro ƙullin maganin da
Halliru ya kawo mishi ya miƙa mata. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana jiran ƙarin bayani daga wajen shi. In kin ga dama ki fara sha daga yanzu zai taimake ki. Ido Sama ta ɗaga ta kalle shi. Ba kai min bayanin yadda zan sha ba ai. Da nonon shanu yanzu zan fita zan aiko miki da shi. To Allah ya kiyaye. Fasa shiga sashin ya juya waje. Sama ta aje maganin kusa da ita. Ta ci gaba da aikinta da ta ƙagara ta gama. Ita ma ta samu ko shara nata ɗakin ya gani. Bayan ta gama wanke tukwanen ta sannan ta kife su a nan tsakiyar gidan ta hau shara. Sani yaron Sadiya na kan fo yana kashi. Sun bar shi a kan fo ya fi awa 2 zaune. Gashi ba bakin magana ba balle ya ce ya gama. Sai da Inna ta fito wanke hannunta bayan sun gama cin abincin dare ta ga Sani a fo. Salatin da ta rafka sai ka yi tunanin wani mugun abin ta gani take salati. Sama a gigice ta ɗago daga durƙusan sharar da take tana tambayar Inna lafiya? Muguwar yarinya dole ki tambayi lafiya ai. Banda mugunta yaron nan ya kai awanni akan fo amma ba ki da basira ko tunanin da zaki ce bari ki wanke mishi. Amma dai tir da mugun hali irin naki wallahi. Sama sororo tai tana kallon Inna kamar zuciyarta za ta faso saboda baƙin ciki. Ga aiki ga bala'in Inna ga yunwa sannan kuma ga wankin kashi. Inna ta ƙara daka mata tsawa. Don ubanki Usaini ba za ki zo ki wanke mishi ba? Sama da ta juya ta ci gaba da shararta ta ƙara ɗago kanta. Sadiya ta fito ta wanke mishi, ni ba zan yi ba. Daga Inna har Sadiya kallon kallo aka fara yi wa juna. Sama bata san suna yi ba sam, zuciya ta fara turnuƙo mata. In tayi fushi za ta iya aikata komai ko akan waye ma. Da dai ta ji fushin nata na daɗa yin sama, ta bar sharar ta yi sashinta da sauri tana karanta a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Abin da ta yi ta maimaitawa kenan har ta samu zuciyarta ta fara sauka. A hankali take ta sauke ajiyar zuciya. Nan da nan hawaye ya ɓalle a idonta. Tunda Sama ta shige su ta bar su tsaye, mamaki ya ƙi barin Inna. Mamaki take dama yarinyar nan za ta iya maida mata magana. Ruwan ƙiyayyar da na hango a idanunta fa. Kut Inna ta ce dan ba mai bata amsar tambayar ta. Zan yi maganin ki Faratu. Sadiya kuwa banda cika baki ba abin da take. Inna ki bar ni in je in gurji bakin shegiyar farar banzan nan. In sauya mata kamanni ainihin kalarta ta fito da kyau. Rabu da ita Sadiya, na san maganinta, ke dai yi wa yaron ki tsarki. Sharar da Sama bata ƙarasa ba kenan. Ruwan sanyi ta kamfata a bambunta ta shiga bayin gidan ta watsa. Bayan ta yi wanka ta yi sallah sannan ta fara gyara nata ɗakin da yanzu baya samun kulawarta saboda aikin Inna da yaranta. Sai da ta gama tas sannan ta samu ta ci alale guda biyu da kullum ita ce kasanta a gida. Inda ta gode wa Allah ma bata fiye cin abinci sosai ba. In dai za ta samu shayi da gurasa ya fiye mata akan komi ma. Sai da ta gama cin alalen sannan maganin da Sahabi ya bata ya faɗo mata a rai. Da gudu Sama ta fito, takalmi kawai ta sa a ƙafarta. Bata cire hijabin ba dama. Ta yi sashin Inna da sauri ta da saurinta hankalinta tashe. Da ta shigo sashin su Inna sun sakaye ƙofarsu alamun sun kwanta. Neman duniya ta wa maganin nan amma bata gan shi ba. Motsin da ta ji ta hanyar shiga sashin ta ya ja hankalinta. Yau dai ba ƙaramin tsoro ta ji ba, dama kuma a tsorace take saboda rashin ganin maganin da bata yi ba. Matan nan dai ta gani ta fito daga sashinta. Sauri sauri ta hanyar waje da gudu sai da ta je soro kuma ta tsaya tana leƙen Sama. Da zaka ga tsananin tsoro a fuskarta. Da Sama ta ga kamar ƙara dawowa za ta yi, ta kwasa da gudu ta yi sashinta. Ɗakin da aka saka mata gado ta shiga. Dama ta sakayo ɗakin kujerunta. Kan gado ta wuce kai tsaye jikinta ba inda baya rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ni Samha wace ce wannan mata? Me take nema a wajena? Ko dai aljana ce? Ita kaɗai ke tambayar kanta ba mai bata amsa. Juyawar da za ta yi ta sauya kwanciya ta ga maganin a leda da kuma farar takarda an yi rubutun ajami a jiki. Da sauri hannunta na rawa ta ɗauki farar takardar ta fara karanta abin da aka rubuta. Na ɗauki wancan saboda wani dalili nawa. Ki sha wannan da kika gani tare da takardar nan. Ta maimaita ya fi sau 5. Me take nema a wajena ne wai? Wata zuciyar ta ce mata, ke dai ki dage da azkar ba abin da wani ya isa ya miki in dai kin riƙe Allah. Ajiyar zuciya ta sauke mai zafi. A hankali ta lallaɓa ta ɗauki maganin da takardar ta yi banɗaki da su. Bata yi wani tunani na biyu ba ta buɗe masai ta wurga maganin da takardar har da haɗawa da marguɗe sai magana a fili. Haka kurum ba zan sha abin da zan kai kaina lahira ba wallahi. Tana fitowa banɗaki Sahabi na shigowa gida. Kallo ɗaya ta mishi ta gane a buge yake yau ma. Gaba ɗaya tsana da ƙyanƙyamin Sahabi ya ƙara ninkuwa a cikin ranta. Gefen shi ta ratsa ta wuce kanta tsaye ɗaki don ba ta da abin da za ta ce mishi. Da Da tangaɗin shi shi ma ya ƙarasa ɗakin, hannun shi riƙe da baƙar ledar da ya siyo mata nonon shanu. Wurga mata ledar yayi a cinya, Allah ya sa ma nonon bai fashe ba. Ɗauka ta bata kuma yarda ta kalle shi ba sam. Ta so ya shigo ba a maye ba, dan yau ta ƙudiri aniyar tambayar shi zuwa ganin iyayenta gobe. Amma bata ɓaci ba, komin dare in ta sake ka na tambaya. Ki ɗauko maganin ki sha, kar ki yi wasa da shi, na dai faɗa miki. Bata kula shi ba kuma bata matsa daga inda take ba. Ba da ke nake magana ba? Na ji ai, kuma yanzu zan sha. Ba wani jin ta yake ba, idon shi ya fara rufewa saboda baccin da ya taso mishi kai tsaye. Daga tsayen da yake ya faɗo gadon rubda ciki, barci yayi awon gaba da shi. Nan gefen gado ta saka ledar nonon ta kifa kanta akan gefen gadon, ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai saurare. Ta yi kuka sosai sai da ta ji idonta na mata zugi kuma zuciyarta ta fara sauka, sannan ta fita waje bakinta ɗauke da addu'a. Alwala ta ɗaura, sannan ta koma ɗayan ɗakin ta kabbara sallah. Tana kuka tana faɗa wa Allah irin zaluncin da ake mata a gidan da irin yaudarar da Sahabi ya mata, irin lumbu-lumbun birin da ya mata ya aure ta. Sai wajen 3 na dare tukun ta samu ta kwanta. Ta san baccin da za ta yi ba zai wuce awa 2 ba, dolenta ta tashi. In ma bata tashi ba, Inna da kanta za ta shigo ɗakin ta tashe ta. Ilai kuwa asubar fari ta doko mata ƙofa ba ko tausayi. Maza maza Faratu, fito ki surfa wake kafin ki wanke ido. Inna ba za ta taɓa cewa alwala ba, sai dai ta ce wanke ido. Samha ta yi hamma tana miƙa, murya a sanye ta ce, "Inna, ki bari in yi sallah tukun zan fito." "Gaskiya baki isa ba, so kike in rasa markaɗe da wuri? To fito ki fara surfa min na ƙosan safen. Alabashi in kin yi sallar kin ƙarasa sauran." "Gaskiya ki yi haƙuri Inna, sallah na gaba da aikin ki. Tunda na ce zan yi ai sai ki bari na gabatar da farilla, tunda naki ba farilla ba ne." Tana gama faɗa mata ta zagaye ta ta fito ɗakin ta bar Inna baki sake kamar sokuwa. Inna na nan tsaye har Samha ta dawo ɗakin ɗaure da alwala, bata tafi ba. "Au, Inna kina tsaye? Ki daure ke ma ki yi sallah kafin na idar da tawa." Inna ta kalli Samha sama da ƙasa, ta matso dab da ita tana mata kallon ido cikin ido. Samha kanta na a ƙasa, bata yarda suna haɗa ido da Inna sam. Ƙyanƙyamin idonta take kullum a
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.